Ya zara key ɗin ya saka a aljihun gajeren wandon shi, ya koma dogon kujerar ya zauna a kai. Ya ɗauki kofi ɗin shi ya ci gaba da sha da kyau don ya ƙara samun energy, ran shi fes. Ganin Yasmin ta shigo, tarkon da ya ɗana mata.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 22.
Yasmin bata wani jima a saman ba ta fito fuska a ɗaure. Ta shigo, ta sauko ta shigo cikin falon, ta tsaya a gaban shi cikin wani kalan shagwaɓa. Tana wani diddire mishi a gaba, tana buga ƙafa a ƙasa, jikinta ko ina yana rawa yana jijjiga, ta ce, "Ina akwatina?" Saura kaɗan Mahir ya ƙware saboda yadda ƙirjinta yake wani bouncing kamar bata saka komai a jiki ba. Ya daure yana kallon chest ɗin nata kamar tsohon maye ya ce, "Wani akwatu?" Cike da tsiwa Yasmin ta sake yin yadda ta yi ta ce, "Wanda ka zo ɗaki na ka ɗauka ai ka sani. Me ruwanka da ni?" Sosai yake kallon ta kafin cike da iskanci ya ce, "Na zuba ruwa na sau uku a ciki. So akwai ruwa na da ke." Da wani kalar sauri Yasmin ta juya jin maganar banzan da ya mata. Ta ɗaga ƙafa za ta wuce kawai ta ji wani kalan finciko da ta faɗa jikin shi. Da sauri ta yunƙura za ta tashi. Ya riƙe waist ɗinta gamgam ta kasa tashi, ko da motsi ma kasa yi ta. Ya wani kwanto da kanta kan hannun shi kamar ya ɗauki yarinyar da zai ba ma mama. Yana kallon fuskanta. Da duka ƙarfinta ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Baki da ƙarfin da zaki iya ƙwace kanki." Turo baki ta yi ta ce, "To ka sake ni." Ya ce, "An ƙi ɗin." Sake ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi tana fuzge-fuzge amma ko gezau bai yi ba. Can ƙasa ya ce, "Stop crying, zaki gaji." Turo baki ta cike da ƙunƙuni ta ce, "Mutum sai ƙarfi kamar doki." Ɗan murmushi ya yi dan sarai ya je ta ya ɗauke idanun shi daga kan fuskar ta ya ɗaura kan ƙirjinta ta saman abayan da ke cikinta saboda yadda ta ƙista murya can ƙasa ya ce, "Why are you not putting on bra, Fatima?" Mugun kunya Yasmin ta ji ya kama ta, da sauri ta ɗauke kanta, still bakinta bai mutu ba. Ta ce, "Ina ruwanka, mutum sai sa ido." Ɗan dariya kaɗan yayi da sai da ta ƙure shi da idanu dan dariyar ya yi mugun yi masa kyau. Hana idanu suka yi da sauri ta ɗauke kanta cike da ƙunƙuni ganin ya kama ta tana kallon shi cike da shagwaɓa kamar ɗan yaro ya ce, "Har yanzu ba za ki yafe ma mijinki ba?" Wani kalar yar Yasmin ta ji a jikinta da shi kanshi sai da ya lura. Ta rinza idanunta da sauri, lip nata suka shiga rawa, tana ƙoƙarin magana ma ta kasa. Yadda ya magana a shagwaɓe ya sa ta ji jikinta na yamyam. Ganin haka ya sa Mahir ya ɗan ɗago da kanta da ke kan hannun shi zuwa sama saitin fuskarta. Yana kallon idanuwanta da ta rintse, ya lashi nata sun yi kyau sosai. Ya hura mata iska a kansa, da sauri ta buɗe su har sun kankance ta kalle shi. Cikin wani yanayi yana kallon ƙwayar idanunta da suka sha kwalli ya ce, "I love you, Fatima." Tafiya tsutsa Yasmin ta ji da yawa a jikinta, bata san lokacin da ta buge kanta daga jikin shi ba, da wani kalar gudu ta yi kafar feni. Sai da ta kai matattakalar ƙarshe ta tsaya, ƙirjinta na bugawa in ɗin ba tare da ta juyo ba. Muryarta na breaking ta ce, "Ina akwatina?" Mahir na kan kujera yana kallon ta, ganin har a bayan abayanta ya nuna alamun stain ta jiƙe, ya ɗan cije lip ɗin shi cike da mugun sha'awa ya ce, "Yana ɗaki na, a nan na ɓoye shi." Wucewa fu ta hanyar ɗakin nashi da wani kalar sauri Mahir ya taso yi sama. Yasmin na shiga ɗakin shi ta ga duhu, ita bata san me yasa ɗakin shi bai da haske ba. Kamar tsakar dare ko da yaushe idan ka shigo. Hannunta ta ɗaura kan hannun da za ta buɗe ƙofar ta fita. Aka riga ta buɗewa, da sauri ta ɗan koma baya ganin Mahir ne. Mai da ƙofar ya rufe abin ya zamto ba ta ganin shi, da sauri jikinta na ɗan rawa ta shiga komawa baya don ta san abin ran nan zai sake yi mata. Fusgota ta ji yayi ya sa ta a bango ya matse ta sosai, ya kai fuskar shi saitin nata yana wani kalan nishi da zafi zafi. A wani kalan hankali cike da lallaɓawa ya ce, "Please ki bani haƙƙina." Bakin Yasmin na ɗan rawa ta ce, "Baka da haƙƙi a wajena. Our marriage is over." Sake pressing nata yayi a bango yana manna mata erection ɗin shi sosai a kan jikinta. Cikin sexy voice ya ce, "Our marriage can only be over idan ni ne na ce haka. Fatima, I am sorry, na baki haƙuri, na baki haƙuri. Do you want my life kafin ki haƙura? Zaki iya ki ta fushi da ni har zuwa ranar da kike so ki haƙura, ba ki bani haƙƙina." Cikin fushi kamar da gaske da fargaba ta ce, "Ka je inda ka saba amsa mana. Kuma kada ka ƙara ce min na baka haƙƙinka, baka da wani haƙƙi a wajena." Cikin lallashi haɗe da aro murmushin dole da kana jin muryar shi ka san yana cikin mawuyacin hali ya ce, "Ki ji tsoron Allah, Fatima. You are my wife. Ke ɗin matata ce. I know ina da past, my past. Na sani ina da shi. You are my present now. I'm a changed person. Ke ne matata. Ke ne zan iya samun natsuwa a jikinki. I have tired for you because I love you. Tunda muka yi aure we had sex just once. Shi ma ba mu gama ba kin tattara kayan kin koma side na baba kusan kwana 10. Na barki, it's not like ba zan iya zuwa ne taking naki forcefully ba. Na ƙyale ki just because na san na miki laifi. Which I say sorry kuma I promise ba zan ƙara ba. And I meant it, dan haka ki bani haƙƙina." Yasmin da lip nata har rawa suke saboda yadda yake magana. Lips ɗin shi na taɓa nata tace, "Ba za a bayar ba, ni ka ƙyale ni na tafi wajen baba." A ɗan zafafe Mahir Da cikin shi kamar ana kakkatsa mishi hanji ya ce, "Wallahi idan kin bar side ɗin nan yau, to na karɓi haƙƙina ne. I cannot hold myself any longer. Na miki haƙuri da yawa." Cikin murya kuka sosai a mugun shagwaɓe Yasmin ta ce, "Ba za a bayar ba. Kuma ni ka sake ni na tafi. Ai na gaya maka ba na son ka, ba zan bayar ba." A hankali mai ya ce, "You are a trouble ya Fatima. Zan kashe miki wannan bakin yau. Baki san ba a min rashin kunya ba ko?" Cikin rashin kunya da tsiwa Yasmin ta ce, "Sai an yi." Bata ƙarasa magana ba ta ji ya fuske jallabiyar jikinta. Ko ta yaya ya buɗe botunan gaban rigar oho. Ya dai bincike ya yar da wani kalan sauri Yasmin ta kai hannayenta biyu tana kare ƙirjinta. Hannun shi Mahir ya sa ya cire hannayenta da ƙarfi ya ce, "Komi na jikinki nawa ne, you have no right kin hana ni. You have no right ki hana ni. Everything in your body is mine." Ya magana yana kai fuskar shi sama ƙirjinta. Cikin wani irin murya kamar mai magana da kanshi yana shaƙar ƙamshin da take yi ya ce, "I have missed this perky breast." Ya magana yana sakin mata kiss a chest ɗinta in a very low tone. Ya ce, "Your child want to suck breastfeed. Me wife I trouble." Ya magana yana kai hannun shi biyu ya ɗaga rigarta sama, hannuwanta da ya riƙe tun ɗazu ya saki. Ya kai all these two hand da har rawa suke yi. Ya kama fuskanta da shi yana wani kalar kissing nata. Cikin wani ƙasa da murya ya ce, "Fatima." Cikin kwanan wani yanayi Yasmin ta ce, "Mm." Harshen shi ya sa ya juya a cikin bakin Yasmin. Mahir ce notunan kanshi sun zare gaba ɗaya, ma rasa me yake masa daɗi. Gaba ɗaya baya ji baya gani. Yasmin tana ta roƙon shi da Allah ya ƙyale ta amma yayi. Gaba ɗaya ta hargitse, ya hargitsa mata ƙwaƙwalwa. Ji take kamar fitsari yana gangara yana sauka a cinyar. Haka Yasmin ta ji a ƙafafunta saboda yadda Mahir ke kissing ɗinta gaba ɗaya ya ruɗa ta. Mahaukacin mashahurin daɗin da take ji kamar kada ya daina yadda yake kissing nata.
Baki Yasmin ta buɗe tana kuka tana kiran Baba, Ami, da duka muryarta take kiran su. Mahir na neman ya sake mata wani lafiyayyen runguma da sai da ta ji gaba ɗaya ƙasusuwanta na neman ɓallewa. Nan da nan Yasmin ta fara dukan shi tana kuka, hakan ya sa ya haɗe hannayenta ya mai da su bayan riƙe gam. Ya mata riƙo mai kyau, ya kai bakin shi a hankali ya ɗaura kan kunnenta. Sai da ya ga Yasmin ta daina mutsu-mutsu duk da bata daina kuka ba, ta lamo, sannan ya ƙyale ta ya gyara mata kwanciyarta ya lulluɓe ta da bargo. Duk wani abin da ake yi Yasmin bata sani ba don ta riga ta some masa biris. Mayar ko bai bar abin da yake ba sai da ya ji ya samu nutsuwa sannan ya ɗan yi handling nata haka anything highest gobe zai gama shigewa ta dan ba zai ƙara ɗaga mata ƙafa ba. Kafin ta je ta ƙara rufewa ta yi ta wahala kullum a level 1. Shi da yake so ya kai ta level 100 cikin week ɗin. All this abun nan da ya faru wasan yara ne. He want to ride her a mugun ride ɗin da shi will be caring kar ya daina. Yadda yake ihu ya cika gidan zaka ji tsoro ko ya zare ne. Shi kansa bai san yana yin wannan kukan ba dan bai taɓa kuka ba idan yana tare da wani. Sai dai kawai ka ji ƙarar abin da yake yi, amma yanzu har da kuka akan Fatima. Yana tunanin dama dai akwai wani zip ne a bakin shi wanda yanzu Fatima ta samu damar buɗe shi. Daɗin da ya masa yawa ne ya kasa controlling kanshi, wani kalan banƙarewa ya yi bankara kamar zai hayo. Ya wani kalan mad explosion a cikinta da zai iya kai one cup a cikin duk da he want to go for second round don bai ma kwanta ba. Bai ji gajiya ko ɗaya ba sai ma ƙarfin da jijiyar ta ƙara hana kanshi yayi don ya san ta sume tun ɗazu. Ya sauka daga kan gadon a hankali yana duba ta. Duk numfashinta na fita sama-sama. Haske ya kunna ya kalli wajen ya duba sosai ko wani abu ya same ta, ganin bata ji ciwo ba ya jawo ta jikin shi ya kankame yana bubbuga bayanta kafin ya ɗan sake ta kaɗan ya sauko da kanshi ƙasa ya ɗora bakin shi kan fuskar ta ya fara sha kamar ɗan yaro yana shafa bayanta zuwa cikin kanshi. Hannun shi ɗaya kuma yana a jikin shi. Shi a rayuwa bai ma taɓa sanin yana da sha'awa ko jaraba ne ma zai kira kanshi ba oho sai yanzu. Lumshe idanuwan shi yayi bai san wane lokaci ya ɗauka a haka ba ko an yi azahar ma ko ba a yi ba baya hayyacin shi. Tare da cewa alhamdulillah da Allah ya kawo Yasmin rayuwar shi, alhamdulillah da ya santa. Wani bacci mai bala'in daɗi ne ya kwashe shi ba tare da ya saki bakin Yasmin da ke cikin bakin shi. Sanyin AC da yake ratsa har ƙashin Yasmin ya farkar da ita daga suma da baccin wahalar da ta yi. Duka dan Mahir bai lulluɓe su ba yadda ta ji Mahir ya kanannaɗe ta yi lamo cikin jikinta bakin shi na kan bakinta. Ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi da bala'in ɗauri dan ji ta yi kamar ba za ta iya ma ɗaga hannunta ba. Da ta ga ta kunna side light na gadon hakan ya sa ɗakin ya yi wani kalar dim haske da fuskar Mahir ta fara cin karo. Yadda ya kankame ta zaka ɗauka akwai wani wanda zai zo ya ɗauke ta ne. Bakin shi ta bi da kallo da ke kan bakinta yana kissing nata. Ta shiru kawai tana kallon shi dan bacci ne sosai ya kwashe shi mai nauyin gaske. Fuskan shi yayi kyau, nutsuwa tai sosai tana kallon fuskar shi tana son Mahir sosai. Kuma duk da ta wahala ta ji daɗi har zuciyarta yadda ya samu nutsuwa nan har yake wannan baccin mai azabar daɗi. Sosai take kallon shi da sauri ta rintsa idanuwanta tana bakin nan nashi ya shan komai na jikinta kafin a hankali da dawo da kanta ta sake kallon fuskan shi. Wani kalar so da sha'awa da burge ta ji yana yi a hankali ta sauke kanta ƙasa. Ta bi jikin shi da kallo zuwa ƙirjin shi da ke da gashi a kwance gashi da broad chest wani irin sexy. Ga baƙaƙen nufe su ɗik masu kauri wani kalar ɗan ajiyar zuciya ta sauke. Sosai ta ji she was having this hug ta kalli jikin shi tsaf.
Yau tana son ta san menene namiji, ta ga abin da ke jikin namiji full. A hankali ta ɗaura hannunta kan cikin shi da yake a shafe, ga six packs baro-baro, zuwa kan cibiyan shi ɗan ƙarami, kafin ta sauke idanunta kan marar shi. Kafin ta sauke idanunta kan marar shi da ta ga wasu kwantattun gashi masu bala'in kyau a kwance. Wani kala ajiyar zuciya ta ɗauke idanunta a hankali kan abin da ya amfani da shi a jikinta ɗazu da ta ji kamar zai kashe ta. Bata taɓa sanin haka abin yake ba, yau ta mai kallo mai kyau. Yana kwance, tsayin shi ya kai iya gwiwar shi, bai fi inci 2 ba ne bai ƙarasa ba. Wani irin ajiyar zuciya ta saki a ranta ta ce, yanzu duka ya samu shi yasa na ji zafi. Nan kuwa bata san kwata ne ya shiga ba ma. Ajiyar zuciya ta sake saukewa, kawai ta tsare shi da idanu tana kallo. Ya sa ta ce za ta ji daɗi, ita bata ji daɗi ba ko guda ɗaya, sai ma mugun wahala da ta ji. Ita dai kawai daɗin da take ji idan yana mata kiss ko taɓa ta, wannan abin ne kawai ba ta so saboda ya cika babba. Ta faɗa a zuciyarta. A hankali jin yayi motsi, ya wani ja nufin nata yana shan su da kyau, ya ɗaga hannun shi ɗayan da yake kwance a kan gado ya kawo saman jikinta ya ɗaura kan ɗayan. Riƙewa ya gam, ya sa Yasmin ta bi shi da kallo, tana kallon bakin shi yadda yake buɗewa da rufewa, yadda yake murzawa, yadda yake buɗewa da rufewa, sai ka ɗauka bai ma taɓa cin abinci ba. Sai abin ya mata kama da lokacin da Nana ke ƙarama, yadda take ma Ammi idan tana bata abinci. Exactly abin da Mahir ke yi kenan. Wani bala'in so da tausayin shi Yasmin ta ji a ranta. A hankali ta gyara kwanciyarta tana facing nashi. Ta kai hannunta ɗaya a hankali ta ɗaura saman kanshi tana shafawa a hankali kamar ɗan yaron da take lallashi. Wani kala ajiyar zuciya ya sauke cikin bacci kamar ya ji daɗin abin da ta kai mai. Har wani tattaune bakinta yake. A hankali Yasmin ta rintsa idanuwanta saboda zafi. Kusan awa ɗaya ta yi haka tana kallon shi kafin cike da dabara ta zare bakin shi daga cikin nata, ta kalli yadda ya ja saboda wahala. Ta sauke hannun shi daga kan bayanta, duka ƙarfinta da kuma dauriya ta iya ɗaga jikinta ta tashi daga kan gadon, azabar da take ji kamar ya barbaɗa mata barko. Tashi ta yi zaune da rarrafe ta sauka daga gadon, wani kala hawaye ya zubo mata ya sauka daga kan idanunta. Ita kaɗai ta san yadda take ji. Rarrafe ta wuce wajen ƙofa ta buɗe. Ta fita daga ɗakin har ta kai bayi a haka, tana zuwa ta tara ruwan zafi. Hawaye na saukowa daga idanuwanta. Duk wanda ke cewa aure da daɗi ƙarya suke yi wallahi. Wahala kawai ake ci. Wallahi amarci da mugun wuya. Sosai ta gasa kanta ta fito. Kafin ma ta sa kaya ta buɗe durowar gefen gadonta inda magungunanta da Amma ta haɗo mata suke. Wayanda Amma ta ce ta dinga sha bayan sun yi zai rage mata raɗaɗi da zafin da yake. Ta ɗauka ta buɗe, ɗan ruwa ne ta sha ta maida ta ajiye. Sai a lokacin ta yi yunƙurin miƙewa tsaye na zuwa gaban ƙofar ta, ta fashe da kuka daidai lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakin ta. Hakan ya sa ta juyo da sauri ta ɗauke kanta ganin Mahir ne babu kaya a jikin shi. A hargitse ya tashi ya fito, bai ganta ba, ganin yadda take tsaye ta bubbuɗe ƙafa daga ita sai tawul tana kuka ya sa ya taho da sauri ya ce, me yasa kika tashi? Me yasa baki tashe ni ba? Maƙe masa kafaɗa ta tana tura mai baki a shagwaɓe, ɗaukan ta ya cak ya kai gaban gado ya aje ta. Kira wani kalan lallashi ya ce, kaya kike so? Ɗauke kai ta gyaɗa masa kai a hankali, juyawa ya zuwa wajen sif ɗin. Ta ba su ɗin shi da kallo. Oh my God, Mayar me yasa bayi da kunya? Mayar kamar wani model. Mayar kuwa kamar wani model to striper haka jikin shi yake. Juyawa yayi da wani simple riga gajere yana zuwa sa mata, ya zara tawul ɗin yana kallon jikinta. Da sauri Yasmin da idanunta suka sauka a kan shi ta ɗauke kanta. Da ƙyar Mari ya daure bai taɓa mata jiki ba dan ya san ta alwala. Hijabi ya ɗauka ya sa mata, ya ɗauko dadduma ya shimfiɗa. Ya ɗauke ta cak ya zaunar da ita kan dadduma ya ce, yi sallah, bari na je na yi wanka nima. I love you my Fatima. Da sauri Yasmin ta ɗauke kanta tana tura mai baki. Ɗan murmushi ya miƙe tsaye ya wuce ya fita daga ɗakin. Sai da ya fara sauka ƙasa ya haɗo tea yana kallon agogo ganin 5 saura. A gurguje ya hau saman ya shigo ɗakin ta tana sallah, kusa da ita ya aje. Ya wuce ya fita zuwa ɗakin shi, wanka ya fito ya sallah, ya cire bedsheet na gadon shi ya kai ƙasa ya sa a washing machine. Ya dawo ɗakin ya shirya cikin riga da wando na wani milk ɗin shadda, ya bala'in kyau. Sai ƙamshi yake yi. Ya kwaso wayoyi biyu a hannun shi da kaki ya fito ɗakin. Ɗakin Yasmin ya shigo, tana kan dadduma ta jingina da gado da kof na tea a hannun da kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kanta. Ɗan murmushi ya san fushi take da shi, ƙarasowa ya tsuguna gabanta. A hankali yana kallon fuskarta kafin ya kai yatsan shi ya juyo da fuskanta, hakan ya sa ta kalle shi irin kallon faɗan nan. Gira ɗaya ya ɗaga mata, kana kallon shi ka san bala'in farin ciki yake. A hankali ya ce, ya nai kyau? Make masa kafaɗa ta tana daurewa ta danna zuciyarta saboda kar ya ga yadda yake burge ta a idanunsa. Ɗan shagwaɓe kamar zai yi kuka, cikin muryar shi da ke kashe zuciyar mace ya ce, ba mun shirya ba wai? Wallahi yadda ya magana sai da gaban Yasmin ya faɗi. Mai na neman haukata ta. Dandanan ta laburce ta ce, yaushe? Ba ma ta san me ta faɗa ba sai da ta faɗa. Yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, yanzu nan da muka yi.
Da bala'in gudu Yasmin ta sauke kan tana jin kamar za ta nutse a ƙasa. Mahir kuwa ya ga yadda maganan ya bata kunya, hakan ya sa ya matso dab da ita, ya kawo bakin shi saitin kunnen shi. Cikin wani irin malalacin voice ya ce, "You are extremely sweet, Fatima, and you are so juicy wallahi." Wannan karan ajiye tea ɗin Yasmin ta ɗaga duka hannayenta biyu ta rufe fuskanta duka. Ɗan dariya kaɗan Mahir yana kallon yadda ta ji kunya ya ce, "Zan je pharmacy zan siyo miki magani, sannan zan siyo gel da za mu yi amfani da shi anjima, dan I need to enter you na raba ki gabaki ɗaya, dan na gaji da kaɗan kaɗan ɗin nan da nake miki. So nake na gama gabaki ɗaya." Hannu Yasmin ta sa ta tura shi da ƙarfi sai da ya koma baya cike da kunya ta ce, "Ni ka daina min magana haka, wallahi baka da kunya." Cewa da dariya Mahir sosai. Abin da bata taɓa gani yayi ba tunda ta san shi, ya ƙyalƙyace da dariya har sai da ta juyar da kanta a hankali ta zuba masa idanu tana kallon yadda yake dariya.
Ta yi alƙawari ba za ta taɓa yanke masa farin ciki ba. Da ƙyar ya tsayar da dariyar da yake.
Ya kashe mata idanu ya ce, "Sweet girl kawai." "Baba, Ami, wayyo Ami." Mahir ya yi magana yana kwaikwayon ta cike da tsokana yana kallon ta. Wani kalar kunya Yasmin ta ji cike da takaici da kukan sangarta ta ce, "Ka daina tsokana ta." Ta kai hannayenta fuska cikin mugun so Mahir ya taho da sauri ya kama ta ya ce, "Na daina, na daina, to come here." Ya sa ta ƙirjin shi ya rungume da mota tana shaƙar ƙamshin da yake fita daga jikin shi. Tana jin yadda yake bubbuga bayanta cikin lallashi kafin ya ɗago ta hankali ya kai kofin shayin bakinta. Yana kallon ta kamar yadda take kallon shi da rinanin idanuwanta, a hankali ya ce, "Mahir na son ki sosai wallahi. I'm a madly in love with you, Fatima. I love you so much." Da wani kalar sauri ta koma ƙirjin shi ta kankame shi tana jin zuciyarta na rawa. Fito da ita daga ƙirjin shi a hankali ya kai goshin shi ya ɗaura akan nata yana kallon lip nata. Gently ya ɗaura bakin shi kan nata ya shiga kissing nata sosai. Hannayen shi har suka fara rawa ya sauke ƙasa ya yi grabbing bum nata ta saman hijabin yana murza su da kyau. Duk da tana jin zafi don ciwo suke mata bata hana shi ba, ta bar shi yana yin abin da yake so son ran shi. Kusan 5 minutes a haka sannan da ƙyar ya iya sake ta har idanun shi sun ƙanƙance ya kalle ta. Yadda idanunta ke ƙasa ta kasa kallon shi. Murya can ƙasa ya ce, "Matan Mahir mai daɗi." Turo baki ta hakan ya sa ya tashi yana ɗan matse kafan shi ya cire waya daga aljihun shi. Sabon iPhone ɗin da ya bata ya ce, "Ga phone naki, bari na sauri na dawo. Idan kina son wani abu ki kira ni." Okay. Gyaɗa masa kai ta buɗe ƙofa ya fito ya rufe mata ƙofar, sai kuma ta ji ya buɗe da sauri. Ta daga kai ta kalli ƙofar, gira ɗaya ɗaga mata ya ce, "I love you. I love you, Fatima." A kunyace Yasmin ta noƙe kanta ta ƙi magana. Jan ƙofar yayi ya rufe ya sauka ƙasa ya wuce ya fita. Babu kowa a harabar gidan. Wajen motar shi ya buɗe ya shiga ya fita daga gidan gabaki ɗaya. Yasmin ko wayar da ya bata ta kalla tun ranar da ya kawo mata waya rabon da ta waya da Ami, hakan yasa ta yi dialing number Ami. Ringing biyu Ami ta ɗauka, a hankali Yasmin ta ce, "Amina, ina yini?" Cikin fara'a Ami ta ce, "Lafiya lau, ya mijinki?" Da sauri Yasmin ta ce, "Ami, wai ina baba? Bai taɓa kira na ba har yau." Dan murmushi ta ce, "Babanki na nan, kewanki ne halan ya hana shi kiranki. Na san da zarar yayi magana da ke zai dinga ji kamar ya zo ya ɗauke ki. Ki dawo gaban shi. Soyayya da babanku ke muku kawai sai addu'a. Kwanan nan ya dage da aiki ba mu cika ganin shi ba ma. Maybe duk har da kewanki ya sa. Ke ki kira shi." A hankali Yasmin ta ce, "To zan kira shi. Ina su Nana da Farida?" A hankali Amma ta ce, "Na san yanzu suna hanyar dawowa daga Islamiyya. Ya zaman gidan mijin naki, Yasmin? Ina fatan dai kina tsaftace muhallinki, girki a kan lokaci da sauransu ko?" A hankali Yasmin ta ce, "Eh." Amma ta ce, "Babanki ya ce min 20 ga wata za ku fara jarabawa." Dan shiru Yasmin ta yi dan wallahi bata sani ba, amma yadda baba ya faɗa ta san hakan ne. Ya je makarantar ya binciko ne wataƙila. Murmushi ta ce, "Eh Ami." Amma ta ce, "To Allah ya ba da sa'a, ki sa Mahir ɗin ya dinga biya miki komai, kin ji ko?" Yana wa Amma kai ta, "Magariba yayi, ki je ki yi ƴan gyare-gyaren gida kafin mijinki ya dawo." Yana mata kai Yasmin ta, Amma ta ce, "Sai an jima," tare da katse wayar. Shiru Yasmin ta ta ina za ta fara gaya ma iyayenta waye asalin mijinta? Ta tambayi kanta jin magana Amma na cewa wai ya dawo daga makaranta. Kawai da tunanin ta yi da sauri daga zuciyarta dan ba ma ta son abin da zai dame ta saboda mijinta yana kula da ita sosai. Saka namba baba ta yi a wayan ta kira wayan na gab da katsewa baba ya ɗauka. A natse Yasmin ta ce, "Baba, ni ne." Yasmin ce, "Ina yini?" A natse baba cikin wani irin siffa na fushi, kewa da kuma tsantsan so ya ce, "Ina da lambar tun ranar da kika kira mahaifiyarki na sa ta bani namba."
Ya ɗan yi shiru, hakan ya sa Yasmin ta ce, "Baba, ya aiki?" A hankali ya ce, "Alhamdulillah, ya kike, Yasmin?"
Dan murmushi ta ce, "Alhamdulillah." A hankali baba ya ce, "Lafiyar ki kalau ko baki da wata damuwa ko? Mijinki baya baki wata damuwa ko?" Kira ma baba kai ta ce, "Eh." Da sauri baba ya ce, "Hope baya miki ihu ko faɗa ko tsawa, sannan baya takura ki ko?" Dan murmushi ta ganin baba he always be baba ta ce, "Eh baba." Da sauri baba ya ce, "Ya barki kin je makaranta kuwa?" A hankali ta ce masa, "Eh." Da ɗan sauri baba ya ce, "To amma satin da ya wuce fa?" A hankali Yasmin ta ce, "Baba, ban je ba." Ya ce, "To me yasa?" Rasa abin da za ta ce tai dan shi ne satin da suke faɗa da Mayar, hakan yasa ta ce, "Ban ji daɗi ba ne baba, shi yasa. Amma je ba Alhamis za ni." Dan shiru baba ya ce, "To shikenan, idan kina buƙatar wani abu ko kuma an ce ki kawo wani abu a makaranta ki kira ni a waya. Ni na saka ki a makaranta."
Ba shi ba, saboda haka ni ne zan ɗauki nauyin ki. Kada ki ɗaura wa kowa wannan nauyi. Sannan idan akwai wani abu da kike buƙata ki gaya mini, ko da abincin gida ne ko kuɗi ko wani abu, kina ji na? Da sauri Yasmin ta ce, "Eh baba." A natse baba ya ce, "Duk ran da zai miki ihu ko tsawa ko faɗa ko wani abu da kika ji ba za ki iya ɗauka ba, it's too much, call me. Kina ji na ko? Kira ni, kina ji na ko?" A hankali ta ce, "Eh baba." A natse ya ce, "Ki kula da kanki kin ji, and ki dage da karatunki. Allah ya tsare ku ya ba ku zaman lafiya. Sai da safe." Gyaɗa ma baba kai ta kamar yana gabanta, ta ce, "To." Ta tsaye wayar baba ya tafi wayar da kallo. Baba, baba ko ba za ma ta iya bayanin shi ba. Baba yana son yaran shi gaba ɗaya, amma baban su ya fita daban. Jibi ɗaya da baban Samar yake nan nan da ita, yana wasa da ita da hira da ita, yana bata labarai. Shi ko baba shi tashi soyayya ba haka take ba, baya wa'annan hiran da su. Sai dai komai yaran shi ke buƙata baba zai ba su. Ya tabbatar kun ci kun sha kuma kun saka sutura daidai ƙarfin shi. Amma hira da yaran shi da wasa baya cikin tsarin shi. Aje wayan ta jin ana kiran magariba, ta miƙe tsaye da ƙyar tana tafiya tana bubbuɗe ƙafa ta wuce bayi don yin alwalar sallar magariba. Har aka yi isha'i ta da kanta ta lallaɓa ta je ta ƙara gasa kanta da kyau, ta yi wanka ta zo ta shirya cikin wani irin crazy short da riga shimi ta bacci pink mai bala'in kyau. Ta yi wanka da turare, agogo ta kalla kusan ƙarfe 9, ɗaukan wayan ta ta yi dialing number Mahir. Duk da tana so ta hana kanta ta kasa, ringing ɗaya ya ɗauka wayan kafin ta yi magana ya ce, "Madam ɗin Mahir, na kusa gida." Ɗan turo baki ta kamar ba za ta aikata ba, ta ɗan juya ido ta ce, "Me yasa ka daɗe to?" Ɗan shiru Mahir ya kawai yana murmushi. Idan ka ga Yasmin ba za ka taɓa yarda ita ce take waɗannan abubuwa ba. Ita ce take kula da shi haka sosai. A natse ɗan rage gudu don ya riga ya shigo anguwarsu ya ce, "Na biya kemis ne, daga nan sai na yi sallah, sai na biya wani waje, amma yanzu ina hanya. Na siyo miki gift for making me your first man." Da sauri ta zaro wayan daga kunnenta a kunyace jin magana da Mari ya mata. Kafin ta za sani a hankali ta rufa tana sauke ajiyar zuciya ta yi shiru. Komai da ya faru tsakanin ta Mari na dawo mata, tana ƙara tuna yadda suran shi yake ɗazu da ta kalle shi yana bacci. Wani kalan yam ta ji, da sauri ta rutsa idanunta ta yi lamo. Har gyangyaɗi ya soma kwasanta ta ji ana buɗe ƙofa, hakan yasa ta buɗe idanunta kaɗan tana kallon ƙofar ta. Da ta ji ana farowa da sallama can ƙasa ya buɗe ƙofar nata. Haɗa idanu suka yi, da sauri ta ɗauki ƙaramin filo ta ɗaura kan fuskarta tana murmushi. A hankali tun daga kan ƙafar da yake kallo har zuwa kayan da ta saka da yadda ass nata ya fito sosai, ba ƙaramin kyau ta mai ba. Mai da ƙofar ya rufe a hankali ya ƙaraso cikin ɗakin ya aje duka abubuwan da ya siyo. Ya zo bakin gadon ya zauna, ya kai hannun shi da sauri ya ɗaura kan ass nata. Ya yi squeezing cikin ƴar ƙanƙanuwar murya ya ce, "Bara ki min oyoyo ba?" Muge masa kafaɗa tai tana ƙara danna filon a bakinta ta ce, "Ai faɗa miki." Cike da wayo ya ce, "Na ji, to yi min oyoyo kaɗan sai mu ci gaba da faɗa." Tura filon tai daga fuskanta, da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi. Kane mata idanu ya ce, "Please mana." Bata san lokacin da ta yunƙuro za ta taso ba, zafin da ta ji yana ta hakan ya sa Mahir ya kai hannun shi ya taya ta tashi, cikin lallashi ya ce, "Sorry, you are in pain because of me." Wani kalan shigewa ta jikin shi da sauri ta kankame shi. Wata soyayyar ba sai an faɗa da baki ba, shi karan kanshi ya san matar shi na son shi sosai. Sun ɗan daɗe a haka yana shafa bayanta kafin ya manna mata kiss a gefen wuya ya ce, "Zo ki ci abinci." Ya yi magana yana ciro ta daga jikin shi ya zaunar da ita kan cinyar shi, ya ɗauki take away da ya yi musu ya buɗe ya shiga bata a hankali. A hankali take ci, feeling kamar wata 'yar bebin shi saboda yadda yake nan nan da ita. Ta ci ba laifi, ya bata magunguna, ta san ma na ciwon ta ne. Ya ɗauki wani magani da ke cikin tube a kwali ya nuna mata tare da kashe mata idanu ya ce, "This will end our problem today." Da sauri ta ɗauke kanta tana maƙe masa kafaɗa kafin ta wani tura baki ta fice da wani sangartaccen kuka ta ce, "Ni ai ban warke ba, ka bari sai na warke." Bakinta ya kalla yadda take magana, da sauri ya harɗe kafafun shi. Idan bai yi hankali ba yarinyar nan za ta sa 24 hours ya kasance a miƙe. Gently ya wani kalar sa ta a jikin shi a natse ya ce, "Want you ki ji zafin ki gama ne yau saboda ki huta, ba ki ga yadda kika sha wahala yau ba. All because gudun ki wajen baba." Sake miƙe masa kafaɗa dai za ta yi magana, da sauri ya ce, "Your gift." Yin magana yana ɗaukan wani kush small bags. Yasmin na kallon shi ya ciro wata ƴar ƙaramar akwatin sarƙa ya buɗe. Da sauri Yasmin ta tashi a jikin shi ta kai hannunta za ta karɓa. Wani simple sarƙa ne na diamond mai bala'in kyau da ke da pendant na heart. Sai wani sheƙi da walwali yake saboda hasken da aka kunna a ɗakin. A hankali Yasmin ta ce, "Wow." Ɗora ƙafar shi mai a wuyanta. Ɗora fuskar shi mai a wuyanta dan tana kan cinyar shi ya cire sarƙar daga cikin box ɗinta. Ya cire sarƙar daga cikin gidanta ya ɗaura kan hannun Yasmin a wani irin hankali yana kallon fuskar ta ya ce, "Yayi kyau." Hannu ta sa ta shafa ta ce, "Wallahi yayi bala'in kyau, ban taɓa ganin sarƙar da ke da ƙyalƙyali irin wannan ba." Murmushi Mariya ya ce, "Let me show you something." Ya sa hannun shi da sauri ya buɗe pendant na heart ɗin, sai ga hoton shi a gefe ɗaya, nata a gefe ɗaya. Wani irin ƙaramin ihu Yasmin ta wani kalar riƙe mai ta ce, "Wow, kalle mu, dama kana da hoto na." Ɗan murmushi ya kalli yatsunta yayin da take shafa fuskar shi, ba ma kanta take taɓawa ba. Ya murmushi ya ce, "Hoton da aka yi miki ne ranar bikin mu, Hamad duka ya tura min a waya. Abin da ya sa na daɗe a wajen kenan, sai da na tura musu."
Musu hotunan aka yi printing, aka maida shi ƙarami aka manna. Ga mamakin shi, wani kalan juyowa Yasmin ta yi ta wani irin shigewa jikin shi, ta rungume shi ganƙam. A hankali ta ce, "Na gode, mijina." Sai da Yasmin ta faɗa haka ta ji wani kalan mahaukacin kunya. Noƙewa ta yi a jikin shi sosai. Mahir ya murmushi ya ce, "You are welcome, matata, bari na sa miki." Ya ciro ta daga jikin shi, ya sa hannun shi ya karɓi sarƙa daga hannunta ya buɗe ya ce, "Riƙe gashin ki." Kwashe gashin da ya baje a bayan ta Yasmin ta yi. Shi kuma Mahir da ya riga ya buɗe sarƙan ya riƙe ta da hannu biyun shi, ya sa mata ya ɓalle maɓallin a bayan wuyanta. Tare da kai kan shi bayan wuyan ya manna mata wani light kiss mai ƙara da sai da ta ji jikinta ya amsa. Juyo da ita ya gaban shi ta yi facing nashi, suka haɗa ido, wani irin kallon soyayya suke ma juna. Da ƙyar mai ya saukar da idanun shi ya kalli sarƙa a wuyanta. Ya yi ma wuyanta kyau sosai, bai ma san sanda ya kai fuskar shi saitin wuyan ba. Hakan ya sa Yasmin ta shiga numfashi da sauri da sauri, saukan bakin shi ta ja kan wuyanta. Yana bata wani irin tantalizing kiss, dunkula hannunta Yasmin ta yi gamgam ko ya rage mata yadda take ji. A hankali Mahir ya sa hannun shi ya kwantar da ita kan gadon, ya sa kanta akan fulo, shi ma ya taho ya kwanta. Ya kwanta akan fulon da ya ɗaura kanta, ya facing nata yana kallon ta. Ina jin dukkan numfashinta kamar yadda ita ma take jin saukar nashi numfashin akan fuskarta. A hankali ya ga hannayen shi ya kama nata ya ɗaura su duka akan ƙirjin shi kafin a wani irin hankali ya ce, "Open your eyes." Buɗe idon nata Yasmin ta yi a hankali ta ɗaura su kan na mai da ke dab da ita akan filon. Cikin murya da ke da bala'in ratsa zuciya ya ce, "Fatima." A wani kalar irin hankali Yasmin ta ce, "Ya Mahir." Sake ƙanƙame hannayenta ya yi akan ƙirjin shi sosai cikin tsantsan so da kuma honesty ya ce, "I love you, Yasmin. Sama da rayuwa na." Ɗan lumshe idanu Yasmin ta buɗe don wallahi ta san hakan. Don ta san babu ko ƙarya guda ɗaya cikin maganar shi. Cikin kwantacciyar murya Mahir ya ce, "I want to tell you everything a kaina, but har yau na kasa tattaro dukan wani ƙwarin gwiwa gaya miki." Shiru Yasmin ta tana kallon shi tana jin yadda zuciyarta ke beating yana magana. Dan furzar da iska yayi kaɗan kafin ya ce, "You are a blessing. Daga ranar da na ganki na fara ganin rayuwar nan da duniyar nan gabaki ɗaya daban da yadda na saba ganin ta." Ya ɗan yi shiru ya ce, "Daga ranar da na fara ganin ki na san cewa ashe ina da God side. After all, I am not that Pablo da aka sa min. I was mara imani, mara tausayi, mara emotion da sauransu." Ya sake yin shiru, a wani irin hankali ya ce, "Sanin ki was the first abu in all this year da yasa na fara drifting daga aikin kaɗan kaɗan." Ya sake yin shiru ya ce, "Soyayyen ki yasa na shige da fice na samu koyarwa a makarantar da kike karatu kafin asalin malamin da ya tafi hutu ya dawo." Ya ɗan yi shiru kafin ya saki murmushi yana kallon fuskar Yasmin da ke kallon shi ya ce, "Amma kin san me? Na yi wannan abun ne gaba ɗaya duk dan kawai na ganki. Amma da na ji wannan koyarwar ma ba zai min maganin abin da nake ji a kanki ba. Sai dai aure. Hakan yasa na zo na sanar da baba." Ya yi shiru tare da lumshe idanun shi, sai kuma ya ƙara ƙanƙama hannunta ya buɗe idanun shi da suka ɗan yi ja. Hankali ya ce, "Tunda nake ban taɓa kashe kowa ba wallahi Fatima. Ban taɓa cutar da kowa ba a rayuwana. Rayuwana gaba ɗaya na yi shi ne a makaranta, bayan makaranta bani da wani wurin zuwa sai wannan sana'ar. Ban taɓa cutar da kowa ba wallahi Fatima, ban taɓa cutar da kowa ba." Kana ganin idon shi ka san gaskiya yake faɗa. A hankali ya fitar da iska daga bakin shi yana kallon ta ido cikin ido ya ce, "Kin san me yasa na gaya miki zan kashe baba da duk familin ku? Saboda ki yadda ki aure ni ne, dan na ga kina da tsoro sosai. Kuma ni ina son ki, dan ban ga ta iya da zan aure ki ba in ba ta haka ba. Amma wallahi Fatima, tun ranar da aka kawo ki gidana, a matsayin da na sa aka ɗauko ku, na ji gaba ɗaya zuciyana ya kasa daina tunaninki. Shi yasa na ɓullo da shawarar kawai na aure ki, auren da iyayenki ne za su ɗauke ki su danƙa mini ke a hannu, ba wai na sace ki ba kamar yadda zuciyata take muradi." Shiru yayi yana kallon ta kamar yadda ita ma take kallon shi, idanunsa sun yi jajir. A hankali ya ce, "Ban taɓa sanin ki ko anything about you ba. Baba ya ƙwace mana kaya. I call him, bai saurare ni ba balle ya bani kaya. I have to look for weak point nashi sometimes da zai iya taimaka min wajen breaking nashi ya bamu kayan mu. That is the reason na sa aka kwaso ku duka. For once ban ma yi tunanin zai iya barin ku ku yi kwana ɗaya a wajena ba. Bai saki kayan ba. But apparently Baba is stubborn sama da yadda na yi tunani. Da a ce ranar ya saki kayana, da a ranar zan sake ku. Dan ni karan kaina ban taɓa kawo mace cikin gidan ba. Ba kya ganin ko 'yan aiki da masu share-share babu mata a ciki? Amma baba bai saki kayan ba. Lokacin kuma da ya tashi sakin kayan bai saki duka ba. Shi yasa ni ma na riƙe ki ban tura ki gida tare da ƙannenki ba saboda ya san abin da ya mun ban ji daɗin shi ba." Mahir ya yi shiru a hankali ya cire hannayen Yasmin da ke kan fuskar shi tana share mishi hawaye. Ya kai bakin shi saitin nata ya manna mata wani irin light kiss. Can ƙasa ya ce, "Fatima, I'm sorry about everything da na miki. Can you find any tiny place in your heart forgive me, Fatima?" Shin da gaske Yasmin za ta yafe wa Mahir kuwa? Shin wannan shiryawar da suka yi da Yasmin shiri ne na gaske? Shin ina labarin Hajiya da makarrabanta? Ma da kuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limatu Baby nake cewa sai an jima.